Masu kallo sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tashar tamu mai albarka, tashar da take zakulo muku sahihan labarai daga faɗin duniya ba na ƙanzon kurege ba. Idan har kuna tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo muku, za mu rankaya wato nahiyar Afirka, a inda za mu dira wato jamhuriyar Nijar, ƙasar da take ta fuskantar takaddama tun bayan hamɓarar da gwamnatin wato farar hula ta shugaba Muhammadu Bazoum. Kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa an rusa majalisun ƙananan hukumomin jamhuriyar Nijar. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyonmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. An rusa majalisun ƙananan hukumomin jamhuriyar Nijar. Shugabannin da aka rusa zaɓaɓɓu ne, kuma kundin tsarin mulkin Nijar ne ya ba su wa'adin shekaru 7 na jagorancin ƙananan hukumomin. Wato hukumomin mulkin soja a Nijar sun rusa majalisun ƙananan hukumomi 266 da ke faɗin ƙasar da kuma shugabannin majalisun jihohi takwas, waɗanda tuni aka maye gurbinsu da wasu wakilai na musamman, wato administrators délégués. An bayyana haka ne a wata sanarwa da aka karanto a gidan talabijin na ƙasar a ranar Alhamis da daddare. An rusa majalisun ƙananan hukumomi da kansiloli da wakilan larduna, in ji sanarwar, ba tare da bayyana dalilin ɗaukar matakin ba. An maye gurabensu da jami'an soji da na 'yan sanda da wasu ma'aikatan wato gwamnati. Shugaban mulkin sojin ƙasar Janar Abdurrahmani Tchiani ne ya sanya hannu a kan dokar da ta rusa majalisun ƙananan hukumomin da na larduna, in ji gidan talabijin na Tele Sahel. Shugabannin da aka rusa zaɓaɓɓu ne, kuma kundin tsarin mulkin Nijar ya ba su wa'adin shekaru 7 na jagororin ƙananan hukumomin. Kazalika an sauke magajin birnin Yamai, wato Umaru Dogari, daga kan muƙaminsa, inda aka maye gurbinsa da wani kanar na soji. A makon jiya ma'aikatar ministan cikin gida da ayyukan ƙananan hukumomi ke ƙarƙashin kulawarta ta haramta wa shugabannin ƙananan hukumomi kashe kuɗaɗe, sai dai abin da ya shafi biyan albashin ma'aikata. A watan Yulin da ya gabata ne dai wato sojoji suka yi wa gwamnatin farar hula ta shugaba Muhammadu Bazoum juyin mulki, lamarin da ya sanya ƙungiyar ECOWAS ta dakatar da ƙasar daga wato cikinta. Ƙarshen rahoton namu kenan, amma mai kallo da sauraron mu, zaka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sahihan labarai ba na ƙanzan kurege ba. Haka kuma muna ƙara roƙa alfarmaka da cewa idan har wannan shi ne zuwanka na farko na tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyonmu da zarar mu ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu, kuma mun gode. Bisalam.